Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Barka da.
Sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Muleka Kudu, wanda IM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su yi cikakken sunanka da irin matsayinka da kuma kasuwancin da kake yi a wannan kasuwa.
Masha Allah, to assalamu alaikum. Farko dai sunana Alhaji Ɗahiru Alhassan. Na fito daga jihar Kano, Kiru Local Government. Kuma na kasance na shigo Lagos tun June 12. Kuma ana gwagwarmaya daidai gwargwado da mu'amala da mutanen ƙasa a wannan guri mai albarka, har Allah ya kai ni matsayin ciyaman na sai da kayan ɓangaren kayan tumatir. Muna ganin matsayin nan na riƙe shi a kai shekara 12 yanzu. Ina kai kuma cikin ikon Allah dai ana tafi da mu'amala da al'umma lami lafiya ba tare da wani damuwa ba. Wannan dai a taƙaice shi ne kan tarihin da zan bayas a game da wannan sashen.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji wane gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To alhamdulillah, ita wannan kasuwa ta mu ta Oke Odo Market, wacce ake kira Ile Oja, kasuwa ce mai ɗimbin tarihi, wacce ainihin wanda ya kafa ta ya koma ga Allah, wanda ake kira Alhaji Ɗanlami Sarkin Alaro, wanda ke ɗan ƙasa ne shi a nan Agege. Tun kasuwar tana daji shi ya zo ya share ta, ya ɗebi ainihin yayyenmu aka zo aka kafa kasuwar tun bata wuce shaguna irin 20 zuwa 30 ba. Yanzu ina ganin a kasuwar nan muna da shago ya fi 2,000 a cikin kasuwar. Kun ga tafiya ta yi albarka. Ya yi zamaninsa, Allah ya sa ya kauce, akwai wani shi ma ya biyo bayansa, ana ce masa Ado Ciyaman, wacce shi ma yanzu girma ya zo masa, yanzu shi ma yana Abuja. Bayan ya gusa kuma akwai wani ana ce masa Haruna Ismail, shi ma ya yi jagoranci shekara 4 zuwa 4 da rabi, shi ma ya yi ya gusa, wanda yake shi ma mutumin Zaria ne. To bayan shi sai wani mutumin Zamfara da ake kira ainihin Lawali Ɗan Galadima, wacce yanzu shi ne ciyaman ɗin overall a kasuwar. Shi ma dai a cikin shugabanci yanzu na ganin zai kai shekara kamar 5 da rabi, wanda har yanzu dai shi ne a karagar mulki. A taƙaice dai shi ne tarihinta. Mu kuma ɓangaren ciyamomi a kasuwar, akwai ciyamomin ɓangaren doya, akwai ɓangaren kankana da ainihin carrot, akwai ɓangaren ciyaman ɗin 'yan doya, akwai ciyaman wanda ya shafi kayan barkono, akwai kuma ciyaman wanda ya shafi kayan albasa. Dukkan su da wannan mutanen idan abu ya tashi da su muke zama mu tattauna kowane ɓangare a gane wacce ce matsala a kasuwar, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga mun fuskanci wannan matsala kuma an yi sorting ɗinta ba tare da damuwa ba. Wannan dai shine a taƙaice ɗan tarihi da zan iya baki na ainihin abin da yake gudana a kasuwar.
To ranka ya daɗe, wane irin gudunmawa wannan kasuwa take bayarwa a jihar Lagos da ma ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita?
To alhamdulillah, gaskiya wannan kasuwa tana ba da gudunmawa ƙwarai a jihar Lagos State, domin ina ganin duk faɗin Lagos in ka cire Mile 12, to wannan ita ce kasuwa ta biyu wacce take ainihin kawo kayan abinci, wanda a yanzu ina mai tabbatar miki duk da yanayi na halin tsadar rayuwa, a yanzu muka sauke motar tumatir kamar guda 20 zuwa 25. To daga nan fa zuwa sati 4 kuma da za mu shiga, sai kin zo kin ga akalla kamar motar tumatir da tarugu da kai kamar mota 50 zuwa 55, saboda albarkar da Allah ya yi wa kasuwar. Wannan shine dai ina ganin ci gaban da muka samu. Kuma su mutanen ƙasa, ko kuma in ce Lagos State, duk wani revenue wanda ya kamata ta tsara wa kasuwanni, mu ma ta tsara mana, kuma muna biyan ta ba tare da wata damuwa ba. Kuma daga ɓangaren su gaskiya ba mu samun wata matsala, domin duk wata ƙa'ida da suka zuba, mutanen mu daman na arewa kowa ya san su, mutane ne masu bin ƙa'ida da doka. To kuma mun dai an zo da dokar, matuƙar mun ga bata saba ga dokar ƙasa ba, muka ƙoƙari mu karɓe ta kuma mu nuna da 'yan bayan mu su ma Su yi koyi da wannan biyayya ga dokar domin su zauna lafiya. Kuma alhamdulillah muna zaune lafiya, domin ko faɗa da ake na ƙabilanci, mu nan kasuwar gaskiya da wahala ga an same shi, insha Allah.
Ranka ya daɗe, wani gudunmuwa wannan kasuwa mai albarka take ba wa al'ummar cikin ta, al'ummar arewacin Najeriya da suke ciki?
To, wannan kasuwa dai gaskiya alhamdulillah, domin irin gudunmawar da take ba wa mutanen arewa gaskiya ba za ta misaltu ba, duba da yanayin condition da Najeriya take ciki yanzu. Kamar inda nake a nan gurin yanzu, akalla in zan fara zakuro miki yan boko wanda suke da digiri, akalla ina ganin za a samu kamar mutum 11 wanda sun yi karatun a arewan ba su samu aikin ba, kuma iyayensu sun zo sun same mu, mun jawo su, kuma sun zo suna ci gaba da ma'amala. Yanzu akwai wani yanzu da na ga ya dan kawo mu ruwa yanzu, shi kansa master ne a kansa, ya gama karatunsa, kuma gashi a ƙarƙashi na akalla yanzu yana da shaguna guda biyu. To duk ranar da dama ta same shi a gwamnatance, sai dai ya karkaɗa ainihin certificate ɗinsa idan ya samu aiki. Wannan shine dai a taƙaice wannan fannin, insha Allah a taƙaice dai.
A matsayinka na shugaban ƙungiyar 'yan tumatir, wani ci gaba ka samar a wannan kasuwa mai albarka a kan kanka?
To alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai a ɓangaren kayan tumatir, domin akwai lokacin da Lagos State ta zo nan kasuwar ta nuna cewar tsarin da kasuwar take ciki bai yi ba, za ta canza sabon tsari. Kuma na kira members ɗina muka zauna. A da kafin a rushe kasuwar nan shagunan mu ba su wuce guda 120 ba, amma yanzu na tabbatar miki shaguna wanda ni na saya a ƙarƙashi na, wanda 'yan tumatir suke walwalar su zuwa 'yan tarugu, sun kai 500, kuma wanda ni ne na saya musu shi a hannun gwamnati ne musu takardu, kowanne aka ba shi takardunsa, mallakarsa ce. Wannan an mun samu nasara ƙwarai. Yanzu mota in ta kai guda 50, muna da filin da za mu sauke ta, wanda da a da 10 in ta zo sai dai a bari idan an sauke ya ƙare sannan kuma a kuma sauke. A yanzu ko in dai da kasuwa, to ina tabbatar miki guda 50 ɗin nan gaba ɗaya za a iya sauke su at once kuma a sai da su a wannan lokacin da ya kamata. To an samu ci gaba, duba da hakan ya sa al'umma kuma suka ƙara ƙaruwa a gurin ba kaɗan ba. Dalili mun yi ɗin nan yanzu na ce miki zan iya kawo miki adadin yara na a yanzu, wallahi ba zan iya ba, domin kai ne ka kawo mutum ka kafa shi, shi ma ya ji daɗi, ya je ya ɗauko ɗan uwansa ya kawo, shi ma wancan ya ɗauko wani abokinsa, ko shi ma ya gama karatun da ana zaune, shi ma ya zo da shi. Ga ko ba komai an samu nasara ta wannan ɓangaren, an samu sauƙin zaman da ake na banza. To kaga ta wannan hanyar za a iya samun nasarori wanda su ma ba a san iya al'umma da za su gina ba zuwa nan gaba. Wannan ne ta wannan fannin abin ci gaban da muka samu kenan.
Ga gwamnatin jihar Lagos za ta bijiro da wasu tsare-tsare kan zamanantar da harkokin kasuwanci, amma mutanen mu suna tsoron irin wannan ayyukan. Ko me za ka ce game da haka?
Eh, wannan tsari da suke so su da shi abu ne mai kyau, domin in ka duba yanayin rayuwa da ta canza gaba ɗaya a duniya ma yanzu, komai ana modernizing ɗinsa ne. Kenan kullum ba za mu zama we are local ba, ya kamata mu ma mu zama wayayyu. Kasuwancin nan da ake yin sa online, mu ma yaran mu ai sun yi karatu daidai gwargwado, kuma muna sa ran insha Allah wannan ƙoƙarin da take yi mu ma zai ƙara taimakon mu, kuma zai ƙara wayar da yaran mu, domin wanda ba su waye din ba ma su ma suka shiga wannan system din za su waye, domin akwai wanda sun yi karatun amma tsarin da za su tafi da kasuwancin yanzu kana zaune a wayarka, kamar da suke so su Lagos State su ɗora tsarin, kana zaune a wayarka za ka yi business ɗinka. In ma kaya aka sa a hannunka kawai za a wayarka za ka tura, in wata oda ce aka yi kai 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 baka da damuwa. To kaga maimakon a ce abu ne sai ka tashi ka ɗauki mota ka je ka yi da kanka, kana zaune a gurin da kake za ka yi wannan abun ba tare da wani damuwa ba, tare da kashe kuɗin mota ba. Kawai sai dai ka ce kaya daga guri kaza a kai guri kaza. Kuma albishir ɗin da ta mana ba wai a Najeriya kaɗai ba, har ƙasashen waje za mu yi mu'amala da su. Kenan mun samu expanding, mun samu ci gaba. Maimakon da muna gida, to yanzu ana so a ɗora mu a layin da za mu iya kasuwanci da mutanen waje bayan Najeriya. To kaga wannan wata hanya ce wacce za ta ci da Najeriya gaba, ba ma wai Lagos State ba. Dalili, duk abin da aka ce an ɗauko shi ana so a yi mu'amala tsakanin wata ƙasa da ƙasa, za mu iya mu ba su kayan mu, mu kuma abin da ƙasar mu take so mu ma mu oda ɗinsa mu shigo da shi ƙasa. Kenan an samu ci gaba gaba ɗaya. Wannan ɓangaren gaskiya mun yi wa Allah godiya, kuma muna maraba da wannan tsari nasu. Mun tabbatar da tsarin za su kawo ba su kawo wanda zai cutar da mu ba, domin mutanen arewa mutane ne masu biyayya, Masu ladabi, wanda duk inda muka je muka zauna kowa ya san mu da zaman lafiya. Saboda haka tunda mun tabbatar da muna da ƙoƙarin zama mu'amala da mutanen ƙasar nan lafiya, to babu wani guri da za a kawo mana cewa za mu yi kasuwa mu ji tsoron haka. Saboda haka wannan sashin, alhamdulillah, muna maraba.
To ranka ya gurin kasuwancin sa sakamakon wannan canje-canjen?
Ai babu wannan Insha Allah ba mu wannan fata. Dalili, abu ne za mu yi shi da lauyoyi a rubuce, kuma duk kasuwannin Lagos State mu ciyamomin ɗinta mukan zama muna tattaunawa na yadda ya kamata mu fuskanci wannan abin da ya tunkaro mu, kuma muna samun ci gaba. Kuma abu ne wanda za mu yi shi da tsari da lauyoyi. Gurin ba wai za mu je mu zauna kai tsaye ba ne wanda sai mun je mun raya guri zuwa nan gaba a zo a ce mana mu tashi. Ba za mu yi irin wannan ba. Abu ne za mu yi shi da ilimi da lauyoyi tsakaninmu da su. Yaya, wani irin shekaru ne za a ba mu gurin, sannan kuma ya za mu gudanar da mu'amalar, duka za mu yi abun ala basiratin ne. Ba za mu yi shi kawai irin a yi shi da ka ba wanda sai nan gaba bayan an je an zauna ko 'ya'yanmu zuwa nan gaba sun zo su zo suna nadamar abin da muke musu. Ba za mu yi wannan ba. Za mu yi abin ne a ilimce, a zamanance, kuma za mu zuba lauyoyi a tsakaninmu da su, a yi komai a rubuce, a documentation, yanzu mu cewar ko da mu mun tafi, yan bayan mu za su zo su da wannan abu kuma su ma su dora a gaba. Wannan shine abin da muke sa rai insha Allah.
To ranka ya daɗe, wani kira da kwantar da hankali za ka yi ga al'ummar da ke cikin kasuwa, musamman ma na arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, mu mutanenmu na kasuwa muna kiransu na farko su ɗauka cewar shi kowane lokaci wato zamani na kan zuwa da abubuwa wanda in abubuwan kuma sun zo yanzu a misalce za ki ga a time ɗin da muka taso, za ka ga karatun bokon nan, za ka ga an ɗauki mutum an kai shi, sai ka ga an je wajen mai unguwa an ɗauki kuɗi an bashi, an ce da Allah a cire. Yanzu karatun boko in kika kula da kuɗin mu muke nema muke biya, muna zuwa ana nema ma admission. Yanzu in kana nema za ka ga sai ka bi hanyoyi, kana da kafa ne za ka same shi. To kaga wancan abun ya kamata ya zama izina a gare mu, mu gane duk wani abu da aka zo da shi a zamanance to bai kamata a ce wasu sun riga mu karɓar sa ba. Ya kamata a ce mu ma mu karɓe shi, illa in mun hango wasu illoli mu yi ƙoƙarin yadda za mu kauce wannan illoli da dabara, ba wai kuma da faɗa ko da yaƙi ba. Domin mutum da gidansa in ya ce ga tsarinsa da zai yi, kai a matsayinka na mai ilimi da hankali, kai kuma sai ka nuna musu to kai kuma ga kuma buƙatar ga abin da kake so, domin me? Domin a zauna lafiya. Wannan shine ni kiran da nake wa mutanenmu, su waye, kada su kyamaci abun, mu karɓi abun hannu biyu, za mu ga amfaninsa insha Allah.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe sai fatan alkhairi ga abokan kasuwanci da al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka.
Alhamdulillah, na farko dai gaskiya al'ummomi da muke jagoranci muna jinjina musu domin suna ganin abubuwa iri-iri na zamantakewa, suna haƙuri da mu kuma mu muna haƙuri da su. Dama ita mu'amala duk inda kaga an samu ci gaba sai haƙuri ya zama jagora. Na farko ita rayuwa duk kowace iri ce, idan ka samu nasara, na farko gaskiya. Duk abin da ɗan adam zai riƙe gaskiya, ko shugabanci Allah baka, ka riƙe gaskiya. Za ka dinga haɗuwa da challenges iri-iri, amma in ka riƙe gaskiya ƙarshe za ka samu nasara. Saboda haka su ma muna so su koyi da mu ko bayan ba rayuwar mu. Duk inda aka ce ka zama shugaba, to kai fa ka zama bawan al'umma ne. Ba komai ne za ka ce kai kayi kana so ɗan adam zai saka maka ba. Allah subhanahu wataala shine mai sakayya, kuma matuƙar ka jagoranci al'umma bisa adalci, kai ma a rayuwarka insha Allah Allah zai sa wa rayuwarka albarka, kuma bayan ka ma Allah zai sa mata albarka. Saboda haka zan amfani da wannan damar in yi bayani gaba ɗaya ma Najeriya, especially mutanenmu na arewa, shugabanninmu wanda suke jagorancin mu, muna jinjina musu, suna iya ƙoƙarin su, amma gaskiya ya kamata su ƙara dage dantse kuma su ƙara fahimtar idda Najeriya ta sa gaba, su ƙara gane cewar arewa mun samu ci baya 100% bisa in muka duba zamantakewar mu a nan kudu. Domin yanzu in ka auna za ka ga duk yaranmu da suke nan, duk yaran da ya sakandare a nan, wallahi in firamare kai, in yi firamare idan ya je arewa za ka ga gogo yake da sakandare. Wuce wannan careless din mun samo shi ne gaskiya a ɓangaren shugabanninmu, ba don komai ba rashin kulawa da ilimin. Kuma ilimin nan yanzu duk wani ɗan adam in ka ga ya gagara, to da ilimin nan ya gagara. Saboda haka abin da nake kira a gare su, don Allah don Annabi su ji tsoron Allah, damar da Allah ya ba su, su yi ƙoƙari su farfaɗo da iliminmu na arewa, su yi ƙoƙari suna yi dai amma su ƙara yi abin da ya shafi zaman lafiyarmu a arewa. Wannan shine haƙƙin da Allah ya ɗora musu a wuyansu: lafiyarmu, zaman lafiyarmu, kula da iliminmu.
Wannan kiran da nake wa da shugabannin Arewa kenan, don Allah su duba Allah da manzon Allah, su sa ido akan wannan, su kau da wani bambance bambance, su kau da wani adawa na abin da ya shafi jagoranci na siyasa. Yan kudu suna da wani politics. Yanzu example zan baki wani abu wanda ya faru kwanakin baya a nan garin Lagos State. Ni an kira ni local government, an kira 'yan sanda, an yi meeting akan lokacin da ake magana za a yi zanga-zanga ɗin nan wacce aka ta ƙarshen nan. Sun kira area boys ɗinsu, sun yi musu abin da ya kamata a ilimce, suka dinga ɗaukar abubuwa su ne musu don me ba sa buƙatar wannan abu. Lokacin da yaranmu na arewa suka yi ƙoƙarin za su fito su yi zanga-zanga, kamata ya ce shugabannin sun kira su, sun zauna da su, sun haska musu illar abun da kuma alkhairin abun da kuma yadda ya kamata su tsara abun. To amma sai aka bar su kuma suka fito, ƙarshe aka zo aka kama su, wasu ma ga nan tun daga nan sun nakasa. Wannan gaskiyar magana, ya kamata 'yan arewa su zama wayayyu kamar yadda 'yan kudu suke yin siyasa ta wayewa. Ya kamata, don Allah ina kira ga 'yan mutane, shugabanninmu na arewa, su daina siyasar banga, su dinga siyasa ta ilimi, ta ci gaba. Ci gaban nan, dan kudu da bayaraban da ke Lagos State da wanda yake Ondo da wanda yake Osun da wanda yake Ijebu-Ode, wallahi duk kalma ɗaya suke in suka zo neman yaƙin ƙasar su ta Yarbawa. Kenan ya kamata mu ma arewa da Kano da Sokoto da Zamfara da Bauchi da Gombe da Yobe, a duk lokacin da aka ce an zo ana maganar arewa, to su rinka ijiye wani abu da ya shafi ainihin wata adawa tsakanina da wani. Wannan in aka fito za a yi ta, amma kuma me ita kasuwa ce, in ka ci ta kowa gidan babansa zai koma. Saboda haka kiran da nake musu, don Allah da ba, a duk lokacin da irin wannan abubuwan suka zo, su haƙƙinmu yana wuyansu. Su ne suke leaders ɗinmu, su ne ya kamata duk wani yanci namu su dinga karewa, kuma suna yin iya ƙoƙarin su, mun san suna yi. Amma wancan matsalar ta adawa da suka saki wa junansu, kuma sunan Yarbawa ke kula lamarin su, wallahi ko da suna faɗa a junansu, idan politics ya zo na siyasa, nuna suke kamar ba su taɓa yin faɗa ba, sai sun yi achieving ɗin wannan abin da suka sa a gaba, sannan sai su koma gidan jiya. Yanzu misali in kika duba zamanin Buhari, ya yi mulki, mutanenmu babu abubuwan da bai faru a wannan lokacin ba. Amma kuma yanzu da Allah ya kawar da shi, yanzu gashi wannan ya zo, zamaninsa ana ganin 200 muke sayan lita, yanzu ta kai 1000. Amma Yarbawa, ki duba iya wahalar da suke sha, amma wallahi ba sa fitowa suna nuna wannan mutumin nasu mutumin banza ne ko kaza kaza. Duk wahalar sun daure. Saboda haka ina kira su ma mabiya na arewa, don Allah don Annabi mu kiyaye ga la'antar shugabanninmu, mu zama masu yi musu addu'a, ba don komai ba saboda in Allah ya daidaita su, ya shiryar da su, shine Allah zai ba su ikon su mana adalci. Wannan shine kiran da zama mabiya da shugabanni gaba ɗaya namu na arewa.
To a ƙarshe sai fatan alheri.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa.
Wadda Allah ya albarkace mu da ita tun tsawon shekaru na baya masu yawa, domin Allah ya kaddara kafa wannan kasuwa tun a lokacin mulkin Buhari na soja, lokacin da ya taso mu daga, ko kuma ya taso iyayenmu daga Agege Shedi. Wannan lokacin ina ganin ya zama 1984 shine aka samu wannan kasuwa a ƙarƙashin babanmu, jagoranmu, Alhaji Ɗanlami Alasan, wanda a yanzu Allah ya masa rasuwa. Sai addu'a muka yi masa, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yafe kurakuransa. Zuriyar da ya bari, Allah ya sa musu albarka. Mu da muke rayu kuma, Allah ya sa wa rayuwarmu albarka. Allah ya sa mu kare da duniya da sauran 'yan uwa lafiya.
Za mu so mu ji irin ci gaban da wannan
Ita wannan kasuwa ta samu ci gaba ne ta ɓangarori daban-daban, kamar yadda mai magana na farko ya yi magana, shine Alhaji Ɗahiru Alasan Dogo, wanda shine shugaban 'yan tumatur na wannan kasuwa. To bayan shi kuma muna da sassa daban-daban. Akwai ɓangaren 'yan doya, suna da nasu jagoranci, kuma akwai ɓangaren 'yan wake da shinkafa, su ma suna da nasu ɓangare.
Da jagoranci. Sannan kuma akwai 'yan albasa, su ma suna da nasu jagoranci. Sannan akwai 'yan dry pepper, barkono busasshe, su ma da nasu ɓangare da jagoranci. Kuma akwai 'yan dankali, su ma da nasu ɓangare da jagoranci. Akwai 'yan watermelon, su ma da jagorancinsu. Akwai 'yan carrot, su ma da jagorancinsu. Akwai 'yan cabbage. To, akalla dai a wannan kasuwa da Allah ya albarkace mu da ita, muna da sassa kusan 9 zuwa 10, waɗanda ko waɗanda suna hada, suna kasuwancinsu, suna hada-hada, kuma muna zaune lafiya a wannan kasuwa da Allah ya albarkace mu da ita ta Oke-Odo. Kuma muna a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mu, tana maƙwabtaka da mu, ana ce mata Agbado Oke-Odo LCDA. Abin da yake kawo mana koma baya a wannan kasuwa suna da yawa. Na farko, muna da koma baya a ɓangaren sifiri na rashin kyan hanya, wanda yana kawo mana cikas da koma baya da kuma asarori. Maimakon mota in ta taso daga arewa, a da direba yakan taso da magariba a wayi gari da shi nan ƙarfe 9 ko ƙarfe 8. A yanzu matsalar da muke fama da ita, sai direba ya taso ya kwana 3, 4 bai zo ba. A matsayin kaya na gwari, ɗanyun kaya waɗanda da su ne muke dealing, kamin mota ta zo nan sai ki ga kaya sun soma lalacewa, wanda gwamnatin tarayya tana da wannan sani, domin abun ya shafi jihohinta na nan kuma ya shafi jihohin arewa. Na'am?
Wane kira kuke da shi wa gwamnatin jiha da ta ƙasa?
To, abin da muke kira da shi ga gwamnatin jiha da ta ƙasa, ita maganar ƙalubale da muke da shi na hanya bai shahi gwamnatin jiha ba, saboda muna cikin Lagos, sai ka zo Berger sannan za ka shigo Lagos. Daga Berger zuwa nan ba wani ƙalubale, amma ƙalubalen da muke da shi yana nan tsakanin Ibadan zuwa Ilorin, a nan kudu kenan. A arewa muna da shi tsakanin Lambata zakuwa Lafai zakuwa Agaie, a nan muna da wannan ƙalubale. In ka ƙara shiga arewa ta ƙurya, tsakanin Dikko kamin ka kawo junction na Suleja, nan ma akwai ƙalubale. Sannan kuma daga Kaduna zuwa Abuja kuma nan aiki ya lalace. A yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan. To, wannan ƙalubale yana cikas kuma yana ci mana tuwo ƙwarya a kasuwancinmu, domin direba yakan faɗa wani rami ba zato ba tamaha, ko da yaka fita sai ka ji ya tsaya saboda motar ba ta tafiya. Wannan ƙalubalen da muka fama da shi kenan akan hanya. Ban san wata tambaya da ita da muke magana da ita da za ta ƙara yi ba, wanda yake damuwa gare mu, wanda za mu iya koka ma gwamnati wa Allah mu yi nasara ta karɓa ko kuma a karɓa wani lokaci mai zuwa.
Wane fatan alheri za ka yi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Al'ummar da muke tare da su, sai dai mu yi Allah da su godiya bisa haɗin kai da suka bayarwa a kowane lokaci, kuma suna haifar da zaman lafiya a kasuwa. Kuma kusan a kasuwanmu tana ɗaya daga cikin kasuwannai da suke da zaman lafiya tun da aka kafa su. Ba mu taɓa samun wani faɗa ba na ƙabilanci Wanda har zai je waɗansu wurare ba mu taɓa samu ba. Saboda haka haƙuri da al'ummarmu suke da shi da kuma sauraron mu da suke yi a kowane lokaci da kuma biyar doka da oda da suke yi, wannan ba ƙaramin taimaka mana suka yi ba, kuma muna mu Allah godiya, muna musu godiya. To alhamdulillah, assalamu alaikum. Amma a tare da ni akwai mataimaki kuma dealer ne, yana da kyau shi ma ku ɗan ji ta'aliki daga bakinsa, shine Alhaji Mu'azu Idris. Assalamu alaikum.
Ki ɗan yi kwantai mana ko za ki ɗan dawo wata rana. Ya ɗan ce wani abu. To ai da an taɓa.